A matsayinsa na ɗan saƙon da ta hanyar sa ne kuka ji saƙon, in baicin manzan Allah kai baka isa ka ji saƙon Allah ba. Shi yasa mu ba mu da kowa sai manzan Allah, ba mu sa kowa a gaban mu sai manzan Allah. Kuma a ƙaunar manzan Allah mun yadda mu rasa rayuwarmu a kansa, mun yadda. Shi yasa wannan hukuncin da aka yanke ma wancan da aka ce ya ɓata cewa manzan Allah, mu muna kan wannan hukuncin daram. Ya kamata a raba shi da rayuwarsa, dan manzan Allah ya fi ƙarfin abin wasa, ya fi ƙarfin wasa, ba abin wasa ba ne. Ƙimarsa ta fi ƙima ƙima. Bai kamata ka taɓa manzan Allah ba a ƙyale ka ba. Yau ko mahaifinka mutum ya taɓa sai inda ƙarfinka ya ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Duk ɗan halal, duk ɗan mutunci, duk ɗan ƙima, duk ɗan daraja, ba za a dungwali hancin ubansa ba ya ƙyale a gabansa. Kuma a dangwali hancin mahaifinka, kana ji, a dangwali hanci a ce in ka isa, ɗan halal na tsaye na kallo, shi ke nan sai mu musulmi a taɓa manzan Allah mu zuba ido mu ƙyale? Wallahi manzan Allah ya fi ƙarfin abin wasa, ba abin wasa ba ne, ya fi ƙarfin wasa, ya wuce nan, matsayinsa ya wuce nan, ƙimarsa ta wuce nan, darajarsa da martabarsa sun wuce nan tuni. Idan ana cin ƙasa a kiyaye ta shuri, idan ana dara fidda uwa ake, idan ana maganar kowa to ana cire ta manzan Allah ne, ba a sashi ciki, dan ba abokin wasanmu ba ne. Ba ta yiwa a zo a ci zarafin manzan Allah mu zuba ido haka kawai. Hakan bai dace ba, hakan bai kamata ba. Kuma wannan hukuncin da aka yanke yayi daidai, dan ko ni zan samu dama sai na yanke shi wallahi. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya zagi manzan Allah, ni wallahi na samu dama Allah zan iya raba shi da rayuwarsa, saboda ni rayuwata ba ta da kima a jikina ma damar za a ci mutuncin manzan Allah in ƙyale. Kimar rayuwata shine in rasa ta, ta salwanta wajen kare kimar manzan Allah. Saboda haka mu muna bayan wannan hukuncin daram. Duk wani human right na banza da wofi da za su fito su ce wai kar a yanke wannan hukuncin, suna ma dokar Allah karan tsaye ne, suna ma dokar Allah karan tsaye ne, suna ma dokar Allah karan tsaye ne. Idan za a yi adalci, a yi adalci. Idan za a yi mene? Za a yi adalci, a yi adalci. Kaga ko ƙungiyar kiristoci ta Najeriya ta fitar da report cewa matsayinta game da hukuncin da aka yanke ko? Ta ce to ai wannan hukunci ne wanda shari'ar musulunci ta tanadar, saboda haka su ba abin da za su iya cewa, saboda addinin musulunci ne ya aiwatar da abin. Amma ko su a addinin su bai yadda da cin zarafin wani ba, musamman shugaban da duk duniya ta kimanta cewa shi shugaba ne. Duk wanda bai yadda da shugabancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan wuta ne. Wannan mutlakan haka take. Wanda bai yadda manzan Allah ya shige masa gaba, to wallahi sumatullahi fir'auna zai shige masa gaba su tafi wuta. Wannan ita ce kaida, ba mu da wanda muka sa gaba sai manzan Allah. Saboda ka duk wanda ya taba shi za mu fushi da fushinsa. Wannan shine kawai matsayin mu kenan. Eh, matsayin mu kenan. Abinda Allah ya faɗa shine annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi mu'mini daraja da kima da mutunci. Mumini bai zama mumini sai idan ya mutu ya rasa rayuwarsa wajen kare martaba da kimar manzon Allah, sannan ya cika cikakken mumini. Abinda mu aya ta karantar da mu kenan. Saboda kamar yadda mu rasa rayuwar mu akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Saboda haka ku yi imani da Allahu a matsayinsa na ɗansa na mahalici, ku yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na jagaba, kwamandan tafiya, wanda duk wanda ya cire shi gefe to shi ɗin ba shi ba ne. Wan nuril ladhi anzalna, sannan ku yi imani da hasken nan wanda muka saukar alqur'ani. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah game da abin da kuke aikatawa mai baku labari ne. Allah ka sa mu ji kyakkyawan labari. Allah ya ce mene gaba ala rahma?
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Buni na'am.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النير خالدين فيها وبئس المصير.
Kuma
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Na'am.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Haka.
والله بكل شيء عليم.
Kuma
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو.
Gaskiya ne.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce yauma, ka tunatar da al'umma fa wani wuni wanda suke shakka zuwansa, suna cewa babu tashi bayan mutuwa. Akwai a yaushe ne za a tashi? Allah ce yauma yajma'ukum, wata rana ce wace Allah zai tattara ku ga baki ɗaya, liyawmil jam'i, domin wunin haɗuwa, dan ranar haɗuwa, yawmul jam'i kenan, ranar haɗuwa, yawmul qiyamati kenan, yawmul hashri kenan. Ka gane, a yawmul azifa, duka al'azifa qiyama tana da sunaye da yawa. Allah ce zalika, wancan wunin na taro fa, yawmut taghabun, shine wunin kamunga. Yawmut taghabun shine wunin da za a ci hancin wasu, za a daki hancin wasu, za a daki bakin wasu. Ka san abin da ake cewa bugun baki ko? In aka ce an bugi bakin wani, a ina aka bugi bakinsa? A ina ake bugun baki? A kasuwa, a fagen fatauci ko kasuwa na ake bugun baki, a ce ai an daki bakin wani. In aka ce an daki bakinsa, me ake nufi? An masa wayo ko an masa gora. Ka gane, yanzu an canza bugun baki, ba a cewa an daki baki, sai a ce an masa gora. Abinda kimarsa ba ta kai ba sai a me, sai a dora masa. Wannan shi ake ce gora a zamanin yanzu, ko bugun baki a wancan lokacin, ko abin da ake ce kamunga. Ka gane ai, shi kalmar tagabun din, kamar yana faɗa, tafa'ul ne min al-ghaban. In ka ce al-gaban, ana samun sani a cikin kasuwanci. Yadda ka gama a nan gidan duniya nan, duka a matsayin mai muke? Duka mu 'yan kasuwa ne. To ranar gobe kiyama, ranar za a tantance wanda ya ci riba mai tsoka da wanda bai ci riba ba da wanda ya ci 'yan riba riba. Ka gane ai, dole falan nawa? Falan uku sai an samu. Za a samu wanda ya faɗi, shi wanda ya faɗi bai ci riba ba. Za a samu wanda ya ci riba bakin gwargwado, ba yabo ba fallasa. Za a samu kuma wanda ya ci gagarumar riba. To a wannan fagen ranar kiyama aka tashi falan ukun nan, kowa in ya tashi ya ga matsayinsa sai ya ji dama dai, dama dai, dama dai. Ka gane ai, wanda ya tashi ya faɗi zai ce ina ma dai ya ci riba kasuwancin, ina ma dai zai koma duniya ya gyara. Wanda ya tashi ya ci 'yan riba riba zai ce me? Ina ma dai, ina ma dai, ina ma dai a ce ya samu riba nan mai tarin yawa. To haka shi ma fa wanda ya ci uba uwar riba ko uwa uwar riba, wallahi ranar gobe kiyama sai ya ce ina ma yayi aiki fiye da haka. Saboda me? Saboda fallallar da zai gani, saboda kimar da zai gani. To idan ka kalli wannan matakan guda uku na dukkanin wanda ka samu daga cikin uku nan, sai ka ce ina ma dai ka samu sama da haka. To ka kalli kalmar da iyayenmu, iyayen iyayenmu, malamanmu suke fassara yawmut tagabun, ranar mene? Kamunga ko? Sai a ce maka kamunga. Mene kamunga? Ya ake kamunga? Hausawa? Eh, kamunga tsohuwar Hausa ce. A kama mutum a lulluɓe idansa, a ɗaure idan rujub. Ka gane ko? Duka da mamunga da kamunga duka shine abin da ake magana. Wasu su ce kamunga, wasu su ce mamunga. Ka gane? Idan aka rufe maka ido aka ce ka je ka zaɓo ka lalubo, insha Allahu ta'ala ka gama laluban, wanda za ka dafa in aka kwance maka ido sai ka ji cewa da idan ka buɗe yake da ba shi za ka zaɓa ba. Ƙila haka ne. Kaga in ka juya ta nan ɗin ma dai zai ɗauki ita wannan ma'anar. Saboda haka duk abin da kaga malamai sun faɗa akwai madogararsu ta faɗan wannan kalma ɗin. Saboda haka yawmut taghabuni, Ko ranar nadama, ko kuma kawai ka hutar da kanka mutlaƙan, ka ce yawmut tagabun yawmul qiyamati kenan. Kawai ka ɗauki at-tagabun din bi ma'ana al-qiyamatu kawai shikenan. In kai wannan kuma ka hutar da kowa da komai, kai kanka ka huta, ka kuma hutar da waninka. Dan haka Allah ke nufi, yana nufin kiyamar duka dai wunin kiyamar ne, a ranar kiyamar ne hakan za ta faru. Allah ce wa man yu'min billah, duk wanda yayi imani ya yarda da kaidaituwar Allahu, wa ya'mal salihan, kuma ya aikata aiki kyakkyawa, yukaffir anhu sayyi'atihi, tabbas Allah zai kankare masa miyagun ayyukan da ya aikata, wa yudkhilhu jannatin, sannan zai shigar da shi lambuna, gonaki waɗanda tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu ke kai komo a cikin aljannar 'yan aljanna. Allah ka azurta mu da shiga. Khalidina fiha abada. Idan an aljanna mun shiga aljanna, insha Allah ta'ala za mu dawoma cikin ta har abada. Zalikal fawzul azim. Allah ce wancan fa shine rabo wanda yake babba, Allah ka rabauta mu. Wallazina kafaru, su kuwa waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, bayan sun kafirce kuma suka ƙaryata dokokinmu. Allah ce ulaika ashabun nar, ire-iren waɗannan su ne ‘yan wuta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin ita wutar, wa bi'sal masiru. Allah ce tir da makoma ta kasance wuta, Allah ka mana tsari. Ma asaba min musibatin, kaji dan uwa, kaji tauhidi. Idan kana so ka zama mumini, to ba za ka zama cikakken mumini ba sai ka karɓa abin da wannan ayar ta zo maka da shi. Ma asaba min musibatin, wata musiba ba za ta taɓa faruwa ba illa bi iznillahi, face da izinin Allahu. Duk wani abu da za ka ga ya faru, to bisa izinin Allah ne, ba wai ba mistake ba ne ya faru ba a bisa rashin sanin Allahu, a'a, akan sanin Allah abin ya faru. Amma wa man yu'min billah, duk wanda yayi imani da Allahu akan wani mummuna abin da ya shafe shi, yayi da cewa daga Allah ne, yahdi qalba, to Allah fa zai saita tunaninsa akan tauhidi na haƙiƙa, zai ganar da shi cewa dukkanin abin da ya samu, to wallahi Allah ne ya kaddara ya same shi. Idan da duniya za ta haɗu kanta bashi abin, ba za ta iya ba. Idan kuma da duniya za ta haɗu kanta hana shi abin da Allah ya bashi, ba za ta iya ba. Sannan ɗan adam zai iya gane cewa abin da fa Allah ya hana shi, idan da duniya za ta haɗu kan cewa sai ta bashi wani abin, ba wanda ya sai bashi abin. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Yan uwa, ya kamata mu gane Allahu, mu yadda da Allahu, mu yi imani da Allahu, mu bauta ma Allahu irin yadda yake buƙata, shine zaman mu lafiya. Ba daidai ba ne wani abu ya faru da kai ka zargi dan uwanka, ka riƙa cewa wane ya sa ma hannu, wane ne ya maka baki, wane ne ya maka kaza, tunda kaga wane na kallon kai ka san abin ba zai albarka ba. A kakka zama mushriki.